isa. Sai Allah ya ce bal hum adallu, ai sun ma fi dabbobi bacewa. Kuma wani irin hikima na Alkur'ani, sai Allah ya ce ula'ika kal an'ami, sun yi kama da dabbobin gida. Al'an'am su ne dabbobin gida, ba a siffanta su da dabbobin daji ba. Ita dabbar daji in ta ga an kama ‘yar uwarta, rugawa take yi da gudu. Amma ita tinkiya, saboda shashanci, a yanka ‘yar uwarta tana gani kuma ba za ta gudu ba. Ita ma a kawo ta a yanka, ba za ta gudu ba. ‘Yar uwan ma a kawo a yanka. Shi yasa Allah ya ce ula'ika kal an'am bal hum adall ula'ika humul ghafiluna. Allah ya ce wa'innan su ne rabkanannu. To wannan su ne misalin kafirancan kal a'ma wal asammi. Amma wal basir was sami'i hadha misalin mu'min. Wannan shine misalin mu'min. Shi mumini wayayye ne, ba ba kauye ba ne shi mumini. Ina fata mun fahimci wannan. Hal yastawiyani masala? Don Allah, ga mutum makaho kurma, ga mai gani kuma yana ji, hal yastawiyani masala? Shin wa'annan misalan guda biyu sa yi daidai wa daida? Ba za su yi daidai ba. Da Allah ya ce afala tadhakkaru, shin ba za ku tunani ayyuhal mukallafuna, ya ku masu kai hankali mukallafai wanda aka ɗora ma hukuncin shari'a? To bayan wannan tafsiri sai marigayi Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya lulluɓe shi da rahamata, sai ya ce wa ma ya ti isas, abin da zai zo nan gaba kuma kissoshi ne min qisasul anbiya, daga kissoshin annabawa, li bayani annahum lam yakunu muftarin ala allahi kadhiba. Min gaya mana su fa annabawa ba sa kirkirar ƙarya su jingina zuwa ga Allah. Wa kullu ma ja'u bihi, duk abin da kaga annabawa sun zo da shi, fa huwa min Allah, daga gurin Allah ne girma da ɗaukaka. Wa bi zalika takadu alfazihim takunu wahida. Shi yasa ake ganin lafazin annabawa da wancan annabi da ya wuce shekara da wanda ya biyo bayan shi, in kai mu ƙaranan maganganun su shiga maganganun iri ɗaya ne, babu bambanci. Ina fata kun fahimta. Yana za a ɗauko mai gaskiya daga bangon gabas ya faɗi magana, a ɗauko mai gaskiya daga bangon yamma ya faɗi magana, idan ka auna maganganunsu sai ka ga ba su da bambanci. Amma idan za a samu ‘ya'ya tagwaye, ‘yan tagwaye, uwa ɗaya uba ɗaya, maƙaryata, su faɗi magana, wancan ya faɗi magana, wannan ya faɗi, sai kaga inda aka sha bambam a cikin maganganun nasu, domin makaryata ne, ba Allah ne manufan ba. Saboda haka mana ya ce wa bi zalika takadu alfazu takunu wahida. Shi yasa zaka ga lafuzan su sun yi kama da juna, kamar iri ɗaya, kwabo da kwabo, ma ikhtilafi lugatihim, duk da kuwa lugar su ta canza, wa amakinihim, gurin zaman su daban-daban, wa auqatin, lokutan da aka aiko kowa daban, wal bainatu allati ya'ishuna alaiha, da ainihin baina haka ne ko, wal baina allati ya'ishuna alaiha, da ainihin lokacin da suka rayu a kai daban-daban, da irin ainihin bayyana din wa'inda suka rayu a kai, kowa mutanen zamanin shi daban da irin ɗabi'unsu. Mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salam ma'auna ne, an aiko da Annabi Shu'aibu zuwa gare su, amma in ya zo ƙarshen magana sai ya ce ba na tambayar kula da. Haka Annabi Nuhu, haka Annabi Shu'aibu, haka Annabi Salih, haka Annabi Ibrahim. Li'anna al-haqa la yatabaddal, domin ita gaskiya ba ta musan abin nan, ba a musanya ta, wala ya.
Ba a canza ta ba ma tagayyaratul ahwa, duk yanda haluka su canza. Wa ibtida'u, shi ko ya ƙarya, huwa allazi yatagayyar, shi ke canzawa bi tagayyirin ashahas. Da zaran mutanen sun canza, sai kiran ƙarya ya canza ala tartib tarihi, kamar yadda ainihin tsari na tarihi ya zo. Faƙala, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ci gaba da cewa:
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين.
ولقد أرسلنا نوحا، حقيقة mun aiki Abdul Gaba ila qaumihi, zuwa ga mutanen shi. Ni lakum nadhirun mubin, ni mai gargaɗi ne zuwa gare ku kuma mai bayyanannen gargaɗi. Allah ne ya aiko ni zuwa gare ku, in ji Abdul Ghaffar. Waye Abdul Ghaffar? Annabi Nuhu alaihi salam. Wa ismuhu Abdul Ghaffar, sunan shi Abdul Ghaffar. Wa laqabuhu Nuh, an ce mai laƙabin shi shine Annabi Nuhu, li kasarati niyasihi, saboda yawan ainihin niyaha. Yau ya zo ya yi wa'azi, a yi ta dukan shi, a ga kamar kwanan shi sun ƙare, ya mutu, a bashi sanyin asuba ya farfado da shi, gobe ma ya ci gaba da wa'azi, ba zai daina ba. Mun gane wannan? To saboda wannan ne aka ci mai Nuhu, amma asalin sunan shi Abdul Ghaffar. To me ke gaba?
ألا تعبدوا إلا الله.
Abin da yake ga masu wajen wa'azi, Allah ta abudu illallah, kar ku bauta ma kowa sai Allah. Na.
إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم.
Inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, lalle haƙiƙa ni ina ji muku tsoron wani ne wanda yake mai raɗaɗi, mu'limun fi dunya wal akhirah. In abtum gairahu, in kun bauta ma wani Allah ba Allah ba, wallahi ni ina ji muku tsoron hadarin da zai same ku idan alkiyama ta tsaya. Na.
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا.
Faqala al-mala'u alladhina kafaru min qaumihi, sai mutanen gari masu jin daɗi, wa humul asharafu, sai suka ce ma Annabi Nuhu alaihi salam: ma nara illa basharan mithlana. Sai suka riƙa ce mai, Abdul Gaffar, muna gaya maka gaskiya, mu fa ba wani kallo da muke maka da wani annabi face kai mutum ne ɗan uwanmu, wala fadala laka alaina, babu wani fifiko tsakaninmu da kai ya Abdul Gaffar. Wa ma naraka
وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي.
Wa ma naraka baka, kuma kallon da muke ma ba wani kallo muke ma mabiyanka ba, illal ladina hum araduna, ce kaskantattu ne waɗanda suke ƙasa da mu, asfalana, suna ƙarƙashin mu ne, kalhara wal asaifa, kamar masu ƴan ƙananan sana'o'i, wannan yankan kuma yake, wannan sassaƙa yake yi, wannan kaza yake. Jam'i na iskaf wa huwa sani'un ni'al, irin masu gyaran takalmi, yankan farce, yo ciyawa. To mu ba mu ga wasu manyan mutane tare da kai ba. Sunnati babuj, wa'inda sai aika babuj, huwa nau'in ni'al, shi ma wani nau'i ne na takalmi. Wal hajjami, da ainihin wa'inda yake masu ƙaho. Wa hadhihi sunnatullahi fil anbiya'i wal awliya, wannan ita ce sunan Allah ya ɗaukaka akan annabawansa da ainihin waliyansa. Duk wa'inda zai aiko Mutane ne masu ƙananan sana'o'i. Yanzu inda mai girma gwamnan jihar Kaduna misali, Malam Nasir Ahmad El-Rufai, sai yana zaune a ofis ɗin shi tare da protocol, ba wai announcement aka yi ba a rediyo, sai ce kai gobe Rigacikun zan je sauraron tafsiri wajen majalisin Yusuf Sambo Rigacikun. Kawai ya faɗi haka a ofis. Wallahi in ka kai ƙarfe 3 ba za ka samu guri a nan ba. 3 ba za ka samu guri ba. Dan nan da nan yana faɗin wannan magana a ofis, sai a yi signal ma kwamishinan 'yan sanda. Sa mai girma gwamna fa ya ce yau a Rigacikun zai saurari karatu, saboda haka akai jami'an tsaro akan lokaci. Nan da nan sai DSS sai su bugo ma ciyaman na lokacin gamba da Igabi. Mai girma ciyaman, mai excellency fa ya ce a Rigacikun yau zai can zai je sauraron karatu, saboda haka cabinet ɗinka a tattaro su. Sai a buga ma GOC, sai a buga ma shugaban Air Force, sai a duk sai ka zo nan guri. Sai ka ga guri ya canza. Kana zuwa, ka saba zuwa ƙarfe 4 daidai, sai ka ga guri cike da 'yan sanda da sojoji da jami'an tsaro. Gurin nan yau lafiya? Ce a ai mai girma gwamna ne ya ce zai zo. To wannan sunna ce ta annaba. Awwal man yad'uhum du'afa, farko mafi su ɗan ƙananan mutane masu rauni, lidhillihim fala yatakabbaruna anil ittiba'i malin wala jahi. Su ba su wani girman kai, ba mai takamar shi wane ne yana da kuɗi iri kaza ko yana da ainihin mukami iri kaza, wala tadurruhu a hassa na sana'ihim. Su ba ruwansu don ‘yan ƙananan mutane masu ƙananan sana'o'i su zo, ba ruwan annabawa da wannan, su zo duk su taru mu zo mu ɗunguma mu shiga aljanna. Mun gane wannan? Idza hasanat siratuhum fi din, matuƙar aikin su ya yi kyau wajen ɓangaren addini, to su zo su haɗu mu dunkulu mu tafi ƙarƙashin inuwar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya suka ai mu ba mu, ai mu waɗanda muke ganin suna bin kaɗin su ne ba ma amince da su ba. Ya zan zo zauna gurin sauraron wa'azi, kawai mutum ya dawo daga faskare rigar shi na wari, mu zauna kusa da shi yana da mu da wari. Badiyar ra'ayi, ma'ana ƙauyawa waɗanda yake ba su da fahimta, ma'ana wa'innan da ake magana ana nufin wakatu hudusu awwal ra'ayi, wato wa'inda yake su ne ra'ayin farko na ainihin wa'inda ba fahimci abubuwa ba. Wa ma nara lakum alaina min fadli.
وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين.
Wa ma nara lakum alaina min fadli, kuma mu ba mu ga bambancin wata falala tsakanin da kai ba, wanda za a ce tun da kai annabi ka ɗan ɗara mu, ai ya kamata tun da kai annabi ne ka ɗan ɗara mu kuɗi, ka ɗara mu kaza, ka ɗara mu kaza. Ma li hadha rasul ya kullu da'a.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق
Laula
لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا.
Wai su abin da ke ba su mamaki, ma li hadha rasul, wai wani irin manzo ne wannan, ya kullu da'a, a ce manzo yana cin abinci, wayan shi fil aswa, yana tafiya a kasuwa, laula unzila ilaihi malaku, dan me ba a saukan mai da mala'ika ya mai odile ba, fa yakuna ma'ahu nadhira, ya mala'ika yana raka shi. Dan me ba yi mai haka ba? Ko me?
أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها.
Aw yulqa ilayhi kanzu, ko a jeho mai taskar kuɗin zinari daga sama, a ce annabi ga kuɗi daga cin abinci. Wasu haka suke so su gani. Ko
أو تكون له جنة.
ya kasance takuna lahu janna, ya zama yana da lambu na vegetable fruit ya akulu minha, wanda zai riƙa cin abinci a ciki. Wai su wannan shi ne abin da ke burge su. Shi yasa suka ce wannan zunnukum kazibina. Na dawo wannan ayar na aro ta ne daga wata sura na kawo mana cikin wannan karatu. Sai suka ce banda zunnukum kazibina fi da awar risala, mu zaton da muke yi ga kuke yi akan wannan da'awar da kuke ta annabci. Saboda haka mu ba mu yadda ku ba. Sai Abdul Gaffar ya ce musu me?
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون.
Sai Abdul Gaffar ya ce masu, wane ne Abdul Gaffar? Annabi Nuhu alaihi salam. Kala ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, ku dan saurara ku ji mana. Ara'aytum, ku ba ni labari da Allah, ku zo mu yi dialogue, mu magana fahimta ni da ku. In kuntu ala bayyinatun min rabbi, yanzu idan na kasance akan hujja da dalili akan abin da na zo muku da shi daga gurin Ubangiji na, wa atani rahmatan min indihi, kuma Allah ya zo min da rahamar shi ta annabtan nan, ya naɗa ni na zama ni annabi ne, domin annabi naɗi ba ƙoƙarin ibada za ka yi ta yi ba har ka zama annabi. A'a, Allah ne ke naɗa annabi. Wa atani rahmatan min indihi, sai Allah ya zo min da rahamarsa ta annabta daga gurin Ubangiji na. Fa ummiyat alaikum, amma ku sai wannan ni'imar da Allah ya mun ta annabta sai ta makance gare ku, kuka zamanto ba kwa iya gane cewa ni annabi ne, kuka makance da gangan. Annabi muha, to ina iya tilasta ku. A nujabbirukum ala qubuliha, muna iya tilasta ku akan ansar wannan sako, wa antum laha karihuna, alhali ku ɗin nan kuna kyamar ku anshi saƙon da Allah mai girma da ɗaukaka ya aiko. La naqdiru ala zalika, mu ba mu da iko akan mu tilasta ku. Wa ma ala rasuli illa al-bala, ba wani laifi akan manzo sai dai ya isar da saƙon da Allah ya aiko shi da shi. Me ya ci gaba da ce masu?
ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله
Nan
وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون.
Annabi Nuhu alaihi salam dai yana lallaba su, ya ce wa ya ƙaumi, ya ku mutane na, ya kamata fa ku gane wa'azin nan da nake muku fi sabilillahi nake muku shi kyauta. La as'alukum alaihi mala, ni ba na roƙon dukiyarku. In gama wa'azi a ce to a tattaro sadaka fi sabilillahi, a tattaro sadaka.
Za a yi ma malam miya a gida. Ka san da haka aka kashe malintaka. Ka koyar da yara karatun allo, ka koyar da wasu a islamiyya. Tun suna yara ƙanana suka ganka ka karantarwa, har wani su yi digiri, wani ya yi diploma, wani ya zama gwamna, wani ya zama minista, wani ya zama farfesu, wani ya zama kaza, wani amma ba sa jin tausayin su malamin su da ya karantar da su tun suna yara ƙanana. Ba mai tunani cikin abin da malam ya karantar da ni tun ina yaro, bari duk in riƙa ware wani kaso duk ƙarshen wata a riƙa ba malami na wani abu. Ba za su yi wannan ba. Shi yasa sai ka ga babban malami a gari, babban malami a gari sai ya zauna ba kuɗin cefane a aljihun shi, amma mutane na nan suna mashi kallon dukiya da kuɗi,
Musamman 'yan boko.
Musamman yan boko.
Sun rena wa malaman Arabiya, kuma ba za su bayar ba. In kai za
Ai lokacin muna koyarwa a firamare, ai kiri-kiri za a riƙa cewa malamin Arabiya anakan lahu. Asalin kalmar fa da gangan aka lalata ta, a anakan lahu ne, Allah ya taimake ka, sai a ce anakan lahu.
Sun ɗauka makaskanci ne.
Eh, mun gane wannan. To sai ya zamanto cewa ba a iya taimakon malami. Shi yasa wasu malaman fa dole suke rubutun sha don su ɗan samu kuɗaɗen da za su ci abinci.
Kuɗin
Wasu dole suke yin layu su ba da, su ce ga ainihin kaudabara.
Kuɗin Alhamis da Laraba.
Eh, ga kaza don kaza, ga maganin bindiga. Kawai ya baka wata laya kasa a dan ka ce ma maganin bindiga. Ai maganin bindiga ka duka kawai, wallahi shi ne maganin bindiga. In dai aka rubuta to duka.
Ba maganin bindiga ke na aka raba.
A
Ikhtalafa alaiha ulama. Sakatare ya ce akwai dabara.
Ina fata mun fahimci wannan. Akan wannan dalili wani malami an yi azumin Ramadana an wuce, abin da aka tara mashi da azumi, ga idi, shi ne imamin juma'a, shi ne imamin idi, shi ke wankan gawa wani lokaci, shi ne imamin gawar, ba komai. Ya hau kan bari ya fara huɗu ba ta yi, ya ce ayyuhan nas, ayyuhan nas, aina da'amul idi wal nahar, ma lakum la ta'qilun.
Ya tona asiri.
Ya ce ayyuhan nas, aina da'amul idi wal nahar, ina abincin idi, ina nama, ma lakum la ta'qilun. Wai me yasa ba ku da hankali ne? Ya za ku bar gidan liman ba nama ba abinci? Ai kaga liman ya fara. To shine wa'annan annabawa in sun zo suna wa'azi, sai annabi Nuhu ya ce ya qaumi la as'alukum alayhi mala, ni ba na tambaye ku wata dukiya, in ajariya illa ala Allah, wallahi ba ni ladan komai a wajen ku, ni ladana yana gurin Allah. Kuma da kuke cewa wai wa'annan ƙananan mutane ne masu ƙananan sana'o'i, wancan mai faskare ne, wancan mai yankan kumba ne, wancan mai tura baro ne, wancan mai kaza ne. To bari in gaya muku gaskiya, wa ma ana bi ɗaridin ladina amanu, wallahi ni ba zan kori wa'inda suka yi imani ba, kama amartumuni, kamar yadda kuka umarce ni, wai ba za ku zauna da ni ba wai sai suna kore su, ko in maku majalisar ku daban, majalisa ta aganiya wa shurafa, sannan kuma a samu majalisa ta ainihin addu'afa. Allah, ni ba zan iya wannan ɗabi'ar ba, domin su ma bayin Allah ne. Innahum mulaqu rabbahum bil ba'si. Ai idan alkiyama ta tsaye, su ma za su haɗu da ubangijinsu. Mulaqu rabbihim bil ba'si, masu haɗuwa da ubangijinsu ne. Fayujazihim, zai masu sakamako. Wa ya'khudhu lahum mimman zalamahu wa daradahu, kuma Allah zai bi masu haƙƙin zaluntar su da aka yi. Da wanda duk ya kore su a irin wannan majalisa ta addini, wallahi sai Allah ya bi masu haƙƙinsu. Saboda haka ni ba ruwa na, kar ku haɗa ni faɗa da Allah, ba zan kori bayin Allah ba. Walakin ni arakum qauman tajhaluna aqibata amrikum, sai dai ni fahimtar da ne muku, ku kuma ku kun jahilci al'amurra ne, ba ku gane inda al'amari yake ba, shi yasa kuke faɗin waɗannan abubuwa. Jama'are, salamu alaikum. Ɓaawo ɗon immi pooɗa hokkilo mun. Su Fulani suna shi kai ma ka ce. Moodi'en Fulɓe, dow ko Shehu Usmanu Fodiyo ɗaale on dow jannge dure deme.
Allahu Akbar.
In ci gaba ko in yi shiru haka?
A ci gaba, a ci gaba, a ci gaba, a ci gaba.
Kai kuma ka gane faɗin jannge dure, amma ni kai shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم.
Modibbo.
Banndiraaɓe am Fulɓe.
Ga wata baiwar Allah ta aiko mana da Ƙur'anai guda biyu, tana so a sa iyayenta a cikin addu'a. Muna roƙon Allah ya ji kansu, ya gafarta musu, kuma Allah ya saka mata da alkhairi. A yi masu rubutu don kada wani ya ɗauke su.
To, banndiraaɓe am Fulɓe, ko moodibbo men wato janngini en hannde, o holli en kala wato ko ngatta fuu, waɗ ɗum e dow ilmu. Ta a waɗ ɗum e nder jahilci. Ƴamu moodiɓɓe, kuma ta a ƴamay, ƴamu moodiɓɓe wato tokkuɓe diina Islaama, tokkuɓe wato sunna annabiijo, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta a gembitay, to gembitu nder ɓen ɗon moodiɓɓe ɓen. To ni a tokkiiɓe, to a hisay, a majjata. Amma ta a wi'i kuuɗe ma a waɗay ɗe, wala ƴamki, wala jannde, a waɗay ɗe e hoore, to hanjum waddata wato moodiɓɓe iri ɓe ɓe o wi'i jooni, garooɓe mbi'a wato ɓe ndokka wato a jannda, ɓe ndokka bindi, ɓe mbindanma wato ɗum lootanma on njara, ko on hokkuma talkuru.
Wato ɗum ummataako. Sunna ko holli en e woodi do'aaje wato ceniiɗe ɗe annabiijo wato holli en, kala ko ngatta ko a waawa waɗki ɗum. Ɗum kuma naa goɗɗum waddantama famtaare ere ɗen do'aaje ɗen ba, sey na ɓaddake wato moodiɓɓe moƴƴuɓe. Dama mo Ahdari wi'i: "Wa yas'alul ulama wa yaqtada bil muttabi'ina li sunnati Muhammad sallallahu alaihi wa sallam." Non o wi'i. O wi'i ta har a ƴamay, wa yas'alul ulama, to ƴam moodiɓɓe.
Kuma kamar yadda
Ko moye moodibbo? Ko moye? A'a, wa yaqtada, sey ngebbina, bil muttabi'ina li sunnati Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, tokkuɓe wato sunna Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Ɓe hamɓe tokkata, kamɓe ƴamata, kamɓe ngebbeta, wato ta tokkiiɓe, a faamaniiɓe, a wari a ƴamiiɓe, to ɓen ɗon hamɓe tokkatama, wato ɓe kolluma wato ɗatal moƴƴungal. Amma ta a wanyi a jooɗake ɓaawo, a nattay nder adune, to wala ko heɓtama sey nyooyoore. A nyooyay, a sooyay, laatoɗa kuma an ɗum nyaamata. Sabo e non, keetine ko malam wiyata on. Ko wi'i en fuu, ɗum Qur'an wi'i ɗum, ɗum sunna wi'i ɗum, naa wai ɗum mbaɗu maako ba. Ko hanko hoore maako ma o wiyata wato haala ka moƴƴa. Sabo e non, to on kettinake, on jaɓi, on ƴami, on anndini on, to on kisni. Amma to on nganyi, to on majji, on majjinay kuma. Na a majji, nden majjina. Allah hendoyi majjoore. E nder ɗo, mi toro Joomiraawo ceniiɗo wattana malam wato sawabu maako e mbarjaari wato deftere maako moƴƴere. Erde wato anndinki en ko anndinten ɗum, to Allah to wato o ngi'a wato ƙarshe maako.